Wannan siyasar na 2027, in aka tsallake, za a ga cin amana da ba a taɓa yi ba a ƙasar nan, saboda duk mutanen da aka ɗaure musu gindi suka hau kan kujerun, wallahi sai sun saba ma wanda suka ɗaure musu gindi. Jam'iyyar APC da ka gani, mu dai cikinta aka same mu, kuma ba wanda zai kore mu, kuma ba za mu fita ba.
Za ku kori ba?
Muna nan, a'a, amma in gaskiya ta zo za mu faɗi, ko da za ta yi ma wani ɗaci.
Kada a ce ku fita a cikin jam'iyyar.
A'a, ai ba za mu fita ba ne. To idan da Allah ya sa yanda jama'a suka yi tururuwa suka ce, "Jarma, ka zo ka wakilce mu," yau a ce Jarma ne ya samu tiket ɗin nan, to kaga ran zaɓe za mu yi bacci ne da mun shari, tunda zaɓen su ɗaya da shugaban ƙasa. Kaga za a dinga dangwala ma Jarma, ana dangwala ma shugaban ƙasa.
Wa aka ba?
Saboda shi bai da zunubi.
Wa aka ba?
A'a, an ba Sama'ila Suleiman.
To shi ba zai tallatu ba ne?
A'a, ai baka sani ba. Ya yi faɗa, ya ta faɗa da mutane. Ai shi yasa kullum nake faɗi ma Masu mulki.
Kashi Jarma bai da zunubi. Shi ba zai tallatu ba ne?
A'a, to ai ya ta faɗa da mutane.
Alhaji Murtala, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam.
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
To ga abun na ƙara matsowa.
Gaskiya ne kuma, kakar ta fantso.
Ga kuwa 'yan jam'iyyar APC kun gama shiryawa?
Eh, to mun gama shiryawa gaskiya.
Kun daidaita da mutane?
Eh, ai yanzu abin da ke gaban mu kawai yadda za mu ɗinke barkan da ta taso.
To akwai barka da ta taso?
Ai duk ƙasar nan.
A APC?
Duk ƙasar nan.
Bayan an ce lafiya lau?
Alhaji. A'a, ai primaries ɗin da aka yi ne dan taɓa zuciyar mutane.
To bai yi ba.
Wanda yake kawai ya kamata a ce su jagororin kamata ya yi su tara mutane tun nesa da ƙofa, su tabbatar cewa ɗin suna da wanda suke ganin ɗin ya kamata a basu su ma su ci gaba da jan ragama. To kawai kuskuren da aka samu, sai ba su yi haka ba, sai da abu ya zo die minute kuma ya ƙure, wanda mutane sun kashe kuɗaɗe, an sai form, an gama consultation, an duba mutane, an yi waye duka, mutane an kashe kuɗaɗe, kuma daga baya kawai sai aka zo aka fitar da list, aka ce su ne 'yan takara. So kaga dole taɓa zuciya.
To ai Eh, ina jin.
Kuma Rayyanu, Abin da yake faruwa shine lalle lalle ita siyasar cikin gida ita ke motsa jam'iyya, wanda yake in an zauna shekara da shekaru ana zaune, ba a cewa komai. So amma da an zo an yi zaɓen ciro na cikin gida, so za ka ga mutane sun amfana, saboda za ka ga wa'ansu, wani ya mallaki mota, wani ya mallaki mashin, wani keke napep, wani kuɗi zai dan samu wanda zai je dan gyara gida ko ya biya kuɗin makaranta da sauransu. Za ka ga garin ya motsa. In ka je kasuwa za ga ana ta walwala. Musamman ma wannan wata da muke ciki mai alfarma, wanda yake ga lokaci yayi da za a yi layya ɗin nan, ai da ka ga raguna ke yawo. Amma Rayanu, in ka duba za ka gani duk ƙasan nan kuma haka ne.
To me ya faru da jam'iyyar?
Ga raguna nan jingim.
Jam'iyyar ta kuɗaɗe ne.
Ba ma ka ganin wanda yake tsayawa ya tsaya.
Ta riƙe kuɗaɗe.
To ai dama an fito an ba mutane dama a yi primaries din, shine mutane za su amfana, shine mutane za su fito da kuɗi. To amma shi yasa nake ganin cewa an ɗauko mana ƙalubale mai yawa wanda yake tallata jam'iyyar nan sai mun yi da gaske.
To kamar Saboda me?
In ba haka ba za a dinga cin karo da kwarkwata.
Saboda me?
Eh, wanda in ka shiga wani lungu, Rayanu, ba za ka iya fita ba.
Ah, da Kun shirya ka shiga kun
Allah wallahi. Ka gane ai. To ai hular kwanan da ake magana, ai wannan zaɓen ciro da aka yi shine ya ƙara sa mana cewa lalle mu nemi hular kwano.
Wai sai kun sai hular kwanan dole?
Kwarai kuwa, saboda mu jam'iyyar APC da ka gani, mu dai cikinta aka same mu, kuma ba wanda zai kore mu, kuma ba za mu fita ba.
Za ku kori ba?
Muna nan, a'a, amma in gaskiya ta zo za mu faɗi, ko da za ta yi ma wani ɗaci, saboda dama mu ai a turban aka san mu.
Kada a ce ku fita a cikin jam'iyyar.
A'a, ai ba za mu fita ba ne.
Ba za ku fita ba?
Kwarai kuwa.
Sai ya ce jam'iyya ta kore ku.
A'a, to ai mu, Alhaji, in ka duba kasa-kasai da muka yi na tallan jam'iyyar APC, to in aka sa ma wani sai ya shekara ma bai gama ji ba. Ai fayafayen suna nan. Amma idan aka yi abin da muke ganin za a samu sauƙi yau, da an ba mutanen da jama'a ke so, kamar yanzu a nan Kaduna North akwai Jarman Abakwa wanda ya fito takarar dan majalisa na Abuja a Kawo constituency. To idan da Allah ya sa yanda jama'a suka yi tururuwa suka ce, "Jarma, ka zo ka wakilce mu," yau a ce Jarma ne ya samu tiket ɗin nan, to kaga ran zaɓe za mu yi bacci ne da mun shari.
Tunda zaɓen su ɗaya da shugaban ƙasa, kaga za a dinga dangwala ma Jarma, ana dangwala ma shugaban ƙasa.
Wa aka ba Wa aka ba?
Saboda shi bai da zunubi. A'a, an ba Sama'ila Suleiman.
To shi ba zai tallatu ba ne?
A'a, ai baka sani ba. Ya yi faɗa, ya ta faɗa da mutane. Ai shi yasa kullum nake faɗi ma Masu mulki.
Na ji kashi Jarma bai da zunubi. Shi ba zai tallatu ba ne?
A'a, to ai ya ta faɗa da mutane.
Yan jam'iyyar
Ai abun da muke ta kallo kenan. Shi yasa har yanzu muke ba da shawara, in Allah ya baka mulki, ya baka dama, to ka dinga hangen gaba kana hangen baya. Yau dai ga abin da yake faruwa da tsohon gwamna kenan ma Nasiru El-Rufai, wanda yake kullum ana ganin cewa hero ne a ƙasar nan kuma jigo ne a ƙasar nan, amma yau ga ɗan wani abu ya zuwa gitta, ana ta ainan ainan ainan. To wannan ma isa mai mulki ya zama mashi ishara, saboda akwai gwamnonin da sun gama gwamnonin an sa su a kurkuku. So shi yasa ba ma son kai fada da wancan, kai fada da wancan, da ƙarshe ka gama mulkin kuma ka kasa haɗa ido da mutane. Shi yasa muke kallo cewa ita demokaradiyya a batta da mahallinta na demokaradiyya.
Abin da gwamnoni suka yi, kana ga sun ma demokradiyya karan tsaye ne?
Ai an yi karan tsaye gaskiya. Tsakani da Allah, saboda su ba sa nan muke tallata jam'iyyar nan. So kuma idan muka ga hanyar da za mu sha wahala, Rayanu, dole ne mu koka. So kukan namu shine zai sa zuciyarmu ta sanyi, wanda yake gobe za mu zo muna faɗa da abokan hamayya cewa ɗin ba mu daidai ba, kuma mun san ba mu daidai ɗin ba. Amma daidai ɗin ai ba hannunmu yake ba. Kuma ai abin da za mu iya kenan shine mu jawo hankali, mu faɗakar cewa mai mulki ka sani fa shekara 4 ne ko shekara 8.
Iyakar ta kenan.
Ba a wuce wannan. So duk abin da kai, shi yasa aka ce in za ka gina ramin gunta, ka gina shi gajere. Wallahi in ka gina fa kai za ka fada. Kuma yanzu duk mutumin da ka tsaya kai fada a kan shi har ya zama wani abu a siyasa, to sai ya ci amananka.
A, to haka abun yake kuma?
Ai ya riga ya zama ruwan dare. Shi yasa muke so a bari ya zama mutane su suka kawo wanda suke so ya wakilce su.
Kana Mutane sun fi son Jarma a Bakonni akan shi Sama'ila?
To za a zauna lafiya. Ai Jarma na biyu kenan zuwa na uku ya fito takara na majalisar jiha, nan ma aka daƙile shi, kuma ya sake fitowa takara na tarayyan aka sake daƙile shi. So wannan karan ma mutane sun yi mamaki, wanda yake shi kanshi mai girma gwamna ya yaba da hankalin shi, kuma yana ganin cewa din shi zai kawo kujerar nan cikin sauƙi. Amma abin mamaki sai aka ga abin ya juya. To shi yasa muke ganin cewa mutanen da suke ƙoƙari suna cewa suna son jam'iyya, wanda in kai magana sai a ce baka son wani, baka son wani. Mu ba ma son wani ba ne, muna son duk abin da za a yi harkar siyasa a yi gaskiya. Kada a zo a faɗa rami, saboda mun ga abin da ya faru a Zamfara, wanda yake aka yi zaɓen na Abdulaziz Yari yana ganin cewa shi gwamna ne, yana da kuɗi, kuma ya fi kowa ƙarfi a jihan, amma daga ƙarshe sai har ya kawo kara da kiyashi, har ya kawo wanda ma bai tunani, ya kawo mawaƙi ya zama ɗan majalisar tarayya.
Ɗaukan
Ka gane ai? So duk irin wannan shine muke so in ka zo kana yin abu ka dinga dubawa. Yanzu maganar da muke nan ta harkar tsaron nan kawai in aka bar mu a arewacin Najeriya ta ishe mu. Sannan tunanin da muke a sauya gwamnatin ma ba mu shirya ba.
A'a, gwamnati kamar?
A ba shirya ba, ba shirya ba.
Me yasa?
Saboda me? Ai babu haɗin kai.
A jam'iyyar?
Babu. Yau a jam'iyyar ADC da ake rigiman nan, ana ta zagin wannan, an ce yayi ba daidai ba, ya ce shi shugaba ne. Ko ba ka ba? Nafi'u ana ta zagin shi, ana cewa yayi ba daidai ba, amma daga ƙarshe sai aka ga ai Nafi'un ma ya fi sauran sauƙi. Shi nashi salon don ya ci abinci ne, su kuma sun daɗe suna cin abinci. Saboda me? Idan ka lura da yadda Kwankwaso ya fada cikin jam'iyyar nan, ya sauri ya ruga ya je, kuma ya ce fa shi gogagge ne, shi kuma ya yi minista, ya yi gwamna shekara 8, ya yi menene. Ya ce Obi me ya yi a ƙasar nan? Kuma wa ya san ma Obi? Ya ma zai yi mai mataimaki? Sai gashi daga baya ya dawo ya ce shine mataimakin Obi, har sun fada wannan jam'iyyar daga ADC sun koma NDC. So kaga duk ana yi ne manyanmu na arewa, ba ana yi don arewan ba ne kawai, ana kallon menene zai zama nawa, me zai kare interest ina. To siyasar interest ne, shi yasa muke kallon talaka kai ya wahalar da kanshi in ya ga wani abu ya canza a harkar siyasa. Shi dai ya roƙi Allah Allah ya sa yana da rabo, kamar yadda mu ma muke roƙon Allah ya sa yana muna da rabo a ciki.
Wace shawara za ka ba jam'iyyar ku ta APC a ƙarshe dangane da la'akari da wannan zaɓe da aka yi na ciro na fidda gwani?
To ni alhamdulillah ina son yanzu a kafa kwamiti mai ƙarfi.
Bayan an riga an yi?
A'a, ai wannan kwamitin shine kwamiti ne na tuntuɓa. Duk inda aka tabbatar ran mutane ya sosu, rai ya ɓaci, to a je a zauna da su, a roƙe su su dawo hankalinsu ya kwanta, shine kawai mafita. Amma Rayyani, ina tabbatar maka da in ba a yi haka ba, an bar mutum yanzu a siyasa, abin da yake cutan manyan nan kenan. Sai mutum ya ce ku bar shi, ba abin da zai yi. Duk wani shugaba kaji ana cewa wani a bar shi, wani a bar shi, wani a bar shi, daga ƙarshe zaka ga an zaizaye kowa kuma ba kowa. Shi kuma da yake cewa a bar wani ba kowa ba ne, shi ba zai iya aikin da wanan nan zai ba, kuma bai da jama'ar da wanan nan yake da su. So kowa da irin baiwar da Allah ya mashi, kuma kowa da irin matsayin da Allah ya mashi. Shi yasa ake haɗuwa da naka matsayin da nawa matsayin da nashi matsayin, sai mu haɗa, sai mu samu abin da muke nema. Kuma idan mun yi don mu taimaki al'umma ne, in ka kawo, na kawo, ya kawo, muka haɗa, sai al'umma su ga an musu daidai. Na farko, idan an zo wajen more rayuwa, su ga an musu tituna. Na biyu, a gyara ruwan famfon nan da ake ta magana kullum. Na uku, wutar lantarkin nan ya kamata ta tsaya da gindinta. Sannan makarantunmu na wanda yaran mu ke zuwa, su ma a inganta su, ya zama makarantar kuɗi ta zama ma in ka ce a zo ba wanda zai zo, saboda in an gyara makarantun gwamnati ba wanda zai kai yaron shi makarantar kuɗi. To duk abin akwai yaudara a ciki. Shi yasa idan muka yadda siyasar zami, to mu yi dan Allah, kuma mu yadda wanda ya fi wani kawai ya fi wani.
Allah ya samu dace.
Ko da yaron ka ne. Shi yasa na gaya maka, wallahi tallahi, wannan siyasar na 2027 in aka tsallake, za a ga cin amana da ba a taɓa yi ba a ƙasar nan, saboda duk mutanen da aka ɗaure musu gindi suka hau kan kujerun, wallahi sai sun saba ma wanda suka ɗaure musu gindi. Kuma Rayanin, muna nan da kai, in muna raye za mu dawo mu ƙara wannan hiran, kaga suna kuka da idansu.
Allah ya sauke.
Ba maganar gwamna ba ko shugaban ƙasa, kowane ne, in dai ba dan Allah ya ba, to sai Allah ya jarabte shi akan wannan abu. So shi yasa muke ganin ya kamata a ce an bar mutane ne sun yi abin da ya kamata, ba a soko ciki ba, domin yau arewa muna cikin halin kakanikayi na rashin tsaron nan. Shi kanshi in aka bar mu da shi ya ishe mu. Harka na talaucin nan da aka kakaba mana, babu masana'antun nan, duk an kashe su. Yanzu ka duba ka gani lokacin da aka sambawa ɗin nan, ai da nan duk ake zuwa sayan kwai, amma yanzu an koma Ota saboda an zo an kashe. Kuma shi lokacin a matsayin shi na dan arewa bai kamata ya yarda a yi wannan program din ba, saboda 'yan kuɗin da aka nuna mishi guda nawa ne. Yanzu ga gonan na yadda ta zama, ba kuma wannan ba, sai ta haifi duka sauran gonakin, ko ba haka ba? Yanzu ya zama sai mun je can mu siyo sannan mu yi aure da shi, amma da nan ake ɗauka. So yanzu in ka lura, a arewa ba mu da wani abin da muke ɗauka mu kai kudu ko mai, sai dai a kai shanu ko a kai abin nan. Wannan kuma dama mu an ba mu da kiwo ne kawai. Suke cin naman ma mai kyau, wallahi ba ma cin shi a nan. A can ne zaka ci nama mai kyau, amma nan zaka ga ɗan tayi ake yanka mana.
Ko na ƙasashen saniya. Allah ya samu dace. Alhaji Murtala, sai mu sake haɗuwa.
To babu laifi Rayanu, godiya nake, kuma Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Kuma a yi haƙuri, wannan maganar da muke yi muna yi ne don a ilmanta a kuma a alhanganta, sannan kuma mutane su samu abin da suke nema, domin masu mulki sai an tsikare su suke gane inda suke laifi. So muna muku fatan alheri.
Allah ya samu dace. Masha Allah, suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.